Wato kullum ina faɗa, dukkan abin da ake so ana son sa ne don dalilin wani abu. Allah ne ake son sa don zatinsa. To don me za ka so Allah? Shi sai dai ka so shi don zatinsa. Amma za ka so manzon Allah ne saboda Allah. Za ka so duk abin da ya shafi annabi saboda annabi. To akwai abin da ake yi yanzu wanda nake so mutanen mu su kiyaye da kyau, wato ana cin fuska ga ahalin gidan annabi. Ana cin fuska. Ya kamata suke ta tayinka, suke ta tayinka, suke duk sanda suka gan mu su taima kirari, su taima kirari. Ba a ci min fuska ba? To abin da ake Sayyiduna Hassan kenan yanzu. Masu kuma da san ahlul baiti ne su suke wa Sayyiduna Hassan, jikan manzon Allah, sayyidu dan sayyidu, suke masa wannan cin fuskar. Za ku ji a cikin 'yan kwanakin nan ana ta cewa ya Husaini, ya Husaini, ya Husaini, labbaika ya Husaini, labbaika ya Husaini. Wai ina Hassan, me yayi? Wannan cin fuska ne ga janibin Sayyiduna Hassan da jikokinsa, ahalin gidansa. Wato Imamul Busiri yana tawassuli da 'ya'yan gidan annabi, yake cewa wa bi raihana taika ɗibuhuma minka alladhi auda'atuhuma zahara'u. Ya Rasulullah, ina tawassuli gare ka da wa'annan furanni naka guda biyu, su ne Hassan da Husaini, wanda baiwarsu, tsarkinsu, haskensu Zahara'u ce ta aje musu shi, amma daga wurinka. Su biyun nan sun samu wannan haske ne daga wurinka, wadda ta yi musu sanadiyar wannan hasken ta isa musu da shi, don ita tsokar jikinka ce, ɓangarenka ce. To wadda ta isar musu ita ce Zahara'u, raihana taika, furanninka guda biyu. Imam Busi ya ce kunta tuwihima ilaika, wayannan furanni na ka zamo kana tarar da su zuwa gare ka, kama awat min al-hadd nuqda ta hal ya'u, kamar yadda a cikin rubutu ya take tayar da ɗigonta guda biyu. Babu yanda za a yi ya ta tabbata ya sai ta an haɗa mata wannan ɗigo guda biyu. Idan baka haɗa mata ɗigonta biyu ba, babu ya. To haka suke wa'annan furanni guda biyu, in ka ɗauki ɗaya ka aje ɗaya, to babu su duka biyun. To abin tambayar da aka tambaye ni wanda ban sani ba shine, wai dan menene, me yasa ake jin masu da'awar san ahlul baiti suke cewa ya Husaini, ya Husaini, ya Husaini, labbaika ya Husaini, labbaika ya Husaini, amma ba a jin Hassan? Shin wai dan me ake son su ne? Idan domin manzon Allah ake son su, abin da ya haɗa wannan da annabi shi ya haɗa wannan da annabi. To akwai wani daga cikin mai ɗan sunsunar irin wannan hanyar, na taɓa tambayarsa irin wannan abin da ya faɗa, ya yi hikaya wai daga wurinsu, wanda ta yiwu shi ma shi ne a ransa. Abin ba shi da kyau. Uban da ya haife ka ba za ka iya gaya masa haka ba. Sayyiduna Hassan fa. To anya wannan soyayyar gidan manzon Allah ce? Hassan malam yanda yake a gurin annabi? Wai sai cewa wai ai shi ya karɓi fanshansa da gratuitinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To yanzu wannan ko ba wahabi ba nasibi wanda ba a san shi da soyayya gidan annabi ba zai iya faɗar haka ba. Ka san fanshan da gratuitin wai da ya karɓa, sulhin da ya yi da zugar bagiyawa mutanen Sham a ƙarƙashin Mu'awiya, da ya zo da suka fito za su yi faɗa da shi, ya sulhi da su, ya ban musu mulki. Wannan shi ne cewar ya karɓi fanshansa daga gratuitinsa, bai tsaya an yi faɗa an zubar da jini an kashe shi a gurin ba. Wannan shi ne dalilin da ya sa shi ba a son sa, shi ne dalili. Shi kuma Sayyiduna Hassan Ya yi koyi ne da kakansa manzon Allah a cikin wannan aikin. Koyi yayi da kakansa. Sulhi da Sayyiduna Hassan yayi da Bagiyawa, zugar mutanen Sham a ƙarƙashin Muawiya, bata bambanta da sulhin da manzon Allah ya da Qurayshawa a cikin Hudaybiya ba. Mafarki yayi manzon Allah, Ubangiji ya nuna masa Maka kun shige ta ma, kun yi aikin duk abin da za ku yi na manasiku, kuma kun fito lafiya lau. Aka zo kafirai suka ja daga suka ce ba za a yi ba. Sahabbai suka karta makaman suka ce sai dai duk bala'in da za a yi, amma tun da manzo Allah ya riga ya ruwa wahayi ce sai an yi. To ai sai ku dakata, ga shi mai abin. Ya ce to ni duk abin da za a yi wanda zai kare zubar da jini, duk sharaɗin da za su kawo wanda zai kare zubar da jini, na yadda na karɓa, zan bi shi. Ba za ka shiga Maka bana ba, na yadda. Ka koma sai baɗi za ka taho kuma ba makamai, na yadda. In ka shiga Makka ba za ka wuce kwana 3 ba, ku tarkata ku fita, na yadda. Duk wanda ya kuskura daga cikin mu ya ce ya musulunta ya taho gurinka, ka dawo mana da shi, na yadda. Kai kuma wanda ya yarda ya dawo gurinmu ya zamansa, na yadda, in ji annabi. To akramakallahu, idan dai ba kulle kai a cikin bata da ƙin Allah da ƙin manzon Allah ba, yanzu shi Sayyidina Hassan sai ya ga abin da zai faru, bala'i ne za a yi wanda Allah kaɗai san iyakarsa. Ya sulhi da su, a zauna lafiya. Duniya ce ga kunan gata, ku je ku riƙe mulki. Yau ina suke su wanda suka yi mulkin? Babu su, babu zuriyarsu, babu bayansu. Amma Sayyidina Hassan fa duk shi ya cika sasanin duniya da manya-manyan kuɗubai cikin zuriyarsa. To me yasa me san ahlul baiti sai dai mu ji shi kullum a cikin gidan Sayyidina Hussein da zuriyarsa shi kadai? Sai da ta haifa ga ɗan uwansa yayansa wanda manzon Allah ya kiransa da sayyidu, inna bani hada sayyidun. Sannan ya haɗa su su biyu ya ce musu sayyida shababi ahli jannati, su wannan biyun nan su ne iyayen gidan yan aljanna. Sannan kuma kamar dai abin da na gaya maka, ya isa cin fuska, ya isa cin fuska. Ba shakka mutum da bashariya zai ji ciwo a dinga faɗaɗɗen uwanka, ana yi masa kirari, ana yi masa kirari, ana yi masa kirari, ana zazzaga masa yabo ko ta ina, ana abin nan. Kai kuma ga ka a zaune kana ji kana gani. Kuma abin da ya samu wancan na sharrin bagiyawa, maƙiya Allah, maƙiya manzo Allah, ba kashe shi suka yi ba a Karbala? To haka kuma su ɗin da su suka kashe shi Hassan ɗin, ai shi ma kashe shi aka yi, shi ma guba aka sa masa aka kashe shi. To menene wannan? Wace irin soyayya ce? To a gurinmu dai mu sai mu ce wannan soyayya ce magashushiya, akwai algushi a cikinta. Saboda haka haƙiƙanin bayan Allah, wallahi tallahi soyayyar da muke kai ita ce soyayya tsatsarka samimiya. Allah kuma ya bar mu a kanta har mutuwar mu dan albarkar manzon Allah. Bayan mu ya ɗore kan haka, kada a zo wata guguwa, wata hargitsi, wata hayaniya ta tafi da zuriyar mu dan albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Eh, Allah ya tsare mu. Eh, dama haka rayuwa take. Idan Allah yana nufin wani bala'i ga mutane sai ya kawo sababi, sai a girgije a haka kawai mutane suna rataye da annabi, a dinga girgije su, a dinga girgije su, a dinga girgije su, ana abin nan. To ka gani wanda ya shiga irin wa'annan abubuwa, harkoki na banza na wannan lokaci, muna fata dan Allah ya faɗa ku idan ba mu hana shi ba, amma idan za a yi abin da Allah ku dinga haɗawa biyu: labbaika ya Hassan wa labbaika ya Husain, labbaika ya Hassan, labbaika ya Husain, labbaika ya Hassan. Ya imamu na suke cewa ko ka san mu nan sayyiduna muke cewa. Yawwa, sayyiduna, sai labbaika sayyiduna Hassan, labbaika sayyiduna Husaini, labbaika sibdu rasulillahi Al-Hasan bin Ali, labbaika sibdu rasulillahi Al-Husain bin Ali.
In dai ba son zuciya da wata siyasa da ƙarya da algusha a cikin abin, da wani son duniya a cikin abin, to abin da za ku yi kenan, kun so ɗayan gidan Annabi. Kuma sharifi ko yau aka haifar, ko yau aka haifar aka ce yana dangane da Annabi a kowane saƙo na duniya, to ku ƙaunace shi, ku so shi, ku yi haba-haba da shi. Shi ne abin da za ku yi kenan don ku tabbatar da cewa kun gaji abin kirki. Yawwa, Allah ya taimake mu.
سيدنا
محمد الفاتح لما أغلق.